Kar ku bar wannan sirrin, wannan sirri ne na mamaki, wannan sirri ne na haƙiƙa, sirri ne na masifa. Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki. Za ku ce ni na gaya muku, na kawo muku wannan sirrin.
Sai ka sauke Rawaninka ka ce Allah ya ƙara mana albarka a rayuwata da izinin Allah. Sai ka tabbatar da cewa akwai mutanen da sukan iya taimakon bayan Allah, kawai Allah ya ce su ya kanan ne. Ka jaraba wannan, duk abin da zaka ɗauka ka ba da, in ka ba da sai yayi da izinin Allah. Ko me zaka ɗauka ka ba mutum, in dai da tafin hannunka ne mai albarka, sai Allah ya sama wannan abun albarka, alfarman manzon Allah. In ka ba da abun zai yi. Na ba malaman da suke bayar da sirri da 'yan uwana masu taimakon mutane a social media, amma dan Allah a yi sharing dan al'ummar sayyidina Rasulullahi ta karu. Wannan sirri bai da wahala, ni dai da shi ne nake ɗauka in ba da, kuma Allah yana sa mu abin da nake bayarwa albarka. So kai ma ka jarraba, wallahi dan uwana ba kai da na sani ba, sannan ba za ka ƙara kukan kana ba da abu baya yi ba da izinin Allah. Duk abin da za ka ɗauka ka ba da, lokacin da ka kai hannunka za ka ɗauko abin nan, ko lokacin da za ka ba da sirrin nan, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allah na yi tawassali da manzan Allah, Allah a yi mun abu kaza, ka ba mutum, na rantse da girman Allah sai wannan abin yayi. Ko me za ka ba da, wallahi sai yayi. Ko maganin me za ka ɗauka ka ba da, in ƙasa ka ebo ka ba mutum, ka ce bismillahir rahmanir rahim tawakkaltu ala Allah, Allah na yi tawassali da manzan Allah, Allah biya mun buƙata akan abu kaza, wallahi sai abun nan yayi. Sai dai wanda ka ba can inda zuciya ɗari ma zai ansa, can matsalar shi ne, amma wallahi ba za ka ji kunya ba. Sai dai in kai ne lokacin da kai kokonto, amma wallahi in dai kayi sai wannan sirrin yayi. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Na ba ku saboda girman manzan Allah, ku sharing dan al'ummar duniya ta garu. Duk mutumin da zai wani aiki, ko mota ce zaka hau ko wani abu ne, ka yi wannan dan uwana, bismillahir rahmanir rahim tawakkaltu Allah, Allah na yi tausali da manzan Allah, Allah kaɗe min hau a cikin tafiyata, ko Allah ina so ka rufe asirina, ko Allah ina so zan tafi an yi ƙara ta gidan ya, zan je wuri kaza ko gurin alkali, Allah ka ban nasara. Wallahi ba za ka faɗi ba, albarkan manzon Allah. Wannan na baku saboda girman manzon Allah, sirri na ne na ɗauko na ba mutane don su ƙaru, saboda yaye wasu matsatsalu. Wani iya harkansa kawai, iya abincinsa Allah ya aje a harkar neman magani ne. Sannan masu zuwa suna damuna da kira, ko mutum ya zo wai bai da kuɗi ya dame ni da chatting a WhatsApp, bana so. Magani na da in ka san ma kai ba ma ka da hali, dan Allah ka mun magana, ka taimaka mun dan girman manzon Allah, kar ka dame ni. In ka san kana da kuɗi, magani zaka ansa guri na ko aiki zan maka, mun magana. In dan wani sirri na faɗa baka gane ba ne, ka yi haƙuri, wata ran zaka gane, kar ka dame ni. In kai ta kira na a waya ban ɗaga baran ka zai ɓaci, ni kuma na ɗaga zaka ɓata min nawaran, kuma da ma na kafa maka dokan ka kira ni. Ine muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Na ba da wannan sirrin saboda girman Allah, a cika duniya da sharing. Ka gwada dan Allah dan uwana, ka ga abun mamaki. Allah ya bar mu da annabi.